Ka fahimce ni? Akwai abubuwan da ake ana zaƙi. Ko EFCC ni ban yadda za ta iya binciken gwamna ba. Tun har yanzu ba wanda suke ɗaure. An tafi Supreme Court jifa ake da majalisar dokoki ta jiha, ita za ta iya bincikar gwamna ko ta kafa hukuma irin wannan hukumar ƙorafi ta Kano. Sai ta ɗaura mutum, EFCC ba ta ɗaure shi ba ya sata kuɗi a Kano. So amma saboda Najeriya ce, kowa so yake a ce shi ne, kowa so yake a ce malami ne, kowa ce ake so yake a ce shi ne mai fawa. Da haka kowa yake abin da ya ga dama. Za a iya samu akwai matsala. Ai kaga EFCC ba ita ba ce, ba hakkinta ba ne ta san menene alaƙar ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar harkokin waje ce. Kuma a diflomasiyya akwai tsari wanda na sa kaya ma daban.
Sutura kenan.
Sutura ma. Ko tafiya ba za ka yi musu bazar-bazar ba. So bare furuci irin wannan. Idan misali in ka je Saudiyya, in za a biya biza, kuɗin biza da za a yi a ofishinmu na Saudiyya, za a biya kuɗin biza. Inda riyal ake biya, ka fahimce ni? To a nan Najeriya ma ya kamata a biya da naira. In dai ofishinmu a Riyadh ko Jidda da naira ake biyan mu ba mutum biza, to nan ma ya kamata da riyal ake biya mai mutum biza, to nan ma ya kamata ka ba da naira a yi ma biza. Ma'ana abin da ake nufi, duk lokacin da ka je neman biza embassy ɗinmu ko za ka yi wata mu'amala da su, kana yi ne da dala. Ita ce aka yarda da ita, ko kuma manyan kuɗaɗe kamar ko dala ko pound wanda aka yarda da su da za a yi ciniki da su, amma musamman dala yawanci duk da ita suke yi. So idan ba wata doka ba ce ta ba da damar ƙasa ta yi wannan, furucin EFCC ba mai ɗorewa ba ne. Saboda yanzu mutumin Kenya in ya rasu, in ya mutu a Najeriya, to dokar da za a yi masa a mutuwarsa, ko gado ne ko wani abu, irin hukuncin da ake a Kenya shi za a yi masa. Ba za a yi masa hukunci da irin namu ba. Mutanen wanda suke illegally suka shiga Saudiyya, in an samu matsala ta rasuwa, in za a yi rabon gado, a embassy ɗin Najeriya ake raba. Saboda ana yi ne bisa al'adarka da addininka. Ka fahimce ni? Ba za a ce da wata al'ada ta can ko wata daban za a yi ma ba. So haka shi ma wannan kuɗin. So ba zai yiwu ta ce ita furucinta ba mai ɗorewa ba ne. Akwai ɓangaren da ya kamata ya wannan furucin.
Ba ta da hurumi dai.
Ba huruminta ba ne. Ba huruminta ba ne. Huruminta ma'aikatar harkokin ƙasa, wacce take da hurumi ma'aikatar harkokin ƙasashen
Amma can ba ka ganin tunda tana da jibi da karya arzikin ƙasa, tana da kamar 'yanci ta furta wannan kalamai?
A ta da shi. Ma'aikatar harkokin waje za ta je su zauna ita da ita, ta ce ga wata buƙata da muke da ita. Saboda muna gani ana raunana mu da wannan, a ce albashin da za a biya ma'aikata sai da wannan kuɗin za a biya su. Ka je Ajaokuta, har yanzu a Ajaokuta akwai ma'aikatan da suke na ƙasashen waje ne, da dala ake biyan su. Lokacin da aka zo da su NADA, ma'aikatan da suka zo daga ƙasashen waje da dala ake biyan su. Ko a ofisoshin gwamnatin tarayya za ka iya samun ofishin da dala ake biyan ma'aikata.
Idan 'yan wasu ƙasashen ne kenan.
A na Najeriya in dala za a yi amfani da shi. Misali ka je irin su kwamishin wannan Nigeria Sao Tome and Principe Commission. In ka je Abuja ka je irin wannan za ka gan su. Ai ba embassy ne kawai ba. A Abuja akwai wanda yake gaya min akwai supermarket ɗin da Lagos da Abuja da dala ake ciniki a cikinta, don me bata je ta ce a daina ba a kulle. Ina fatan ka fahimce ni. Akwai wani
Wannan abu ba lalle ya yiwu ba.
Ba lalle ba ne, saboda ofishin jakadanci dokoki ne na duniya suke tafi da shi. Yanzu ofishin jakadancin Najeriya da yake Ghana, wannan shata ofishin da wannan ƙasar da muke a nan duk ɗaya ne. Yadda ma'aikacin Ghana ba zai tsallako Najeriya ya kama wani a nan ba, Haka ba zai tsallaka shiga embassy ɗin Najeriya ya kama wani ba. Motar take ta embassy, duk inda ka ganta cikinta, duk wanda yake ci ba sai su kama shi ba wallahi, saboda dai yake dina Najeriya.
Yana cikin wannan mota.
Ina cikin wannan motar. So akwai dokoki na diflomasiyya, su ne suke tafi da duk wasu mu'amaloli. So ba za a ce kawai EFCC in tana da wani abu, ma'aikatar harkokin waje za ta ga, ko kuma ta ga security advisor, sai haɗa su da ma'aikatar harkokin waje da NIA, su zauna su ga to menene su suke da shi ƙorafinsu, wanne ya kamata a ɗau mataki a kai. Idan zaluntar mu ake, sai gwamnati ya doka a kai. Ai ba furucinta ba ne doka. Ka fahimce ni? Akwai abubuwan da ake ana zaƙi. Ko EFCC ni ban yadda za ta yi binciken gwamna ba. Don yanzu ba wani suke ɗaure. An ta musu Supreme Court jifa ake da majalisar dokoki ta jiha, ita za ta yi binciken gwamna, ko ta kafa hukuma irin wannan hukumar ƙorafi ta Kano, sai ta ɗaura mutum. EFCC ba ta ɗaure shi wani ya sata kuɗi a Kano. So amma saboda Najeriya ce, kowa so yake a ce shi ne, kowa so yake a ce malami ne, kowa ce ake so yake a ce shi ne mai fawa, da haka kowa yake abin da ya ga dama.